ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 3. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun shirya da ɗan adam bisa tafarki, nagartaccen tafarki. Allah ya ce ko dai ya yi godiya ko ya kafirce, ya yi butulci ma Allah. Allah ya halicci ɗan adam, ya ni'imtar da ɗan adam ni'imomi wadda ba za su girgu ba. Sannan Allah ya tayar da manzanni domin su shiryas da shi zuwa ga tafarkin tsira. Babu wani abu da ɗan adam ke buƙata a rayuwa wadda za ta kai shi zuwa ga nasara face sai da Allah ya tada manzanni su nuna ma ɗan adam wannan abu. Babu abin yayi da a yanke farce, a nuna wa ɗan adam. Yayi zai yi tafiya, a nuna wa ɗan adam. In ya zauna, yaya zai dafa ko kar ya dafa, an nuna mishi. Salman Farisi, wani Bayahudi, ya ce mishi, ko musulmai kun ji daɗin ku, alkhairin Allah ya kai muku. Laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Annabinku ya koya muku komai har yadda za a shiga bayan gida a tsuguna a biya buƙata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawan Allah kakaf da Allah ya turo duniya illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Face hakki ne akan annabin ya nuna ma al'ummarsa duk wani alkhairi da ya san zai amfane su. Duk abin da zai amfani wannan al'ummar sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana bayani, sai da Allah ya mana bayani. Duk abin da zai cutar da wani a cikin wannan al'ummar sai da Allah ya yi mana bayani, sai da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana bayani. Komai an fayyace shi a fili. Idan aka zo maganan aiki na alkhairi, yadda za ka tafi ka zama nagartacce, sai ka ji Allah yana wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu Allah qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ku tsaya da sallah, ku tsaya ku yi sallah da kyau, ku ba ma sallah hakokinta, ku cire zakkan dukiyarku, ku ranta ma Allah rance mai kyau. Duk abin da kuka gabatar na alkhairi da ku samu kayanku a wajen Allah. Idan abin da ya shafi 'ya'yanku ne, sai a gaya muku yadda za ku kula da su. Idan abin da ya shafi matanku ne, sai a nuna muku yadda za ku kula da su. Idan mahaifanku ne, sai a nuna muku yadda za ku kyautata musu. Idan makwabtanku ne, sai a nuna muku yaya za ku zauna da su ku kyautata musu. Har waɗanda ba musulmai ba an koya mana yadda za mu zauna da su mu kyautata musu. Jama'a mun fahimta? Idan an zo wajen sharri sai ka ji ana cewa wala taqrabu zina, kar ka yadda ka kusanci zina.
Idan alkhairi ne sai a nuna ma, a nuna ma, a nuna ma, kuma a zaburar da kai. Idan sharri ne sai a nuna maka kuma sai a gargaɗe ka. To Allah ya ce na yi muku bayanin hanya filla-filla, in ma shakiran, ko dai ku yi godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine riko da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka da shi, riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce ka da shi. Ko ka kafirce, kai butulci, shine ka juya baya ma dokokin Allah, ka yi abin da ranka yake so, to kuma za ka ga abin da ranka baya so. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya juya baya ya kafirce, to ya yi butulci ma Allah. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun yi bayani, idan dukiya ce ga yadda ake godiya ma Allah akanta, idan mulki ne ga yadda ake godiya ma Allah. Uwa da uba, Allah ya ce anishkurli wa liwalidayya wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce ka mun godiya, kama iyayenka godiya. Godiya ma iyayenka shine ka kyautata musu, ka mutunta musu, ka rangwanta musu. Ko ruwan sama da gangan kar ka bari ya daki iyayenka. Idan iyalanka ne waɗanda suke ƙarƙashinka, godiya ma Allah shine ka riƙe su da amana. Kai ne a sama da su. Idan da Allah ya ga dama da ɗankan shine babanka, ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Karka musguna mishi, ka bashi abin da yake buƙata na tarbiyya, ka bashi abin da yake buƙata na wa'azi, ka ɗauki ɗawainiyan shi, ka tallafa mishi, ka taimaka mishi. Iyalinka da take cikin gida, kai kake sama da ita. Allah ya fifita ka da daraja a kanta. Walin rijali alayhinna daraja. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, saboda fifita sashi da Allah yayi akan sashi. To wannan fifiko da Allah yayi ba dama ce aka baka don ka zalunce ta ba. Jama'a mun fahimta? Inda Allah ya ga dama da yayi ka mace, kai ma da yanzu kana gidan wani. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Ba zaɓa kai ba, fom ka cika ka ce a yi ka namiji aka yi ka namiji ba. Ita kuma ba fom ta cika ta ce a yi ta mace aka yi ta mace ba. Hikimar Allah ya hukunta haka. Waɗansu halittun sai Allah ya yi su kadangaru, waɗansu halittun Allah sai ya yi su tumaki, waɗansu halittun Allah sai ya yi su tsuntsaye. Kai sai ya yi ka mutum wadda kake da cikar kamala ta hanyar halitta, kake da cikar kamala ta hanyar shari'a. To ka zauna da ita, ita ma cikin alkhairi. Kar don kai ne kake sama da ita, kai ne mai gidanta, kai kake da falala a kanta, haka ya zama dama na cutar da ita da musguna mata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce ittaqullaha fin nisa. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah wajen zama da mata. Ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah wajen zama da mata. Wani shi ba zai kyautata wa mace ba har sai ta zama kamansa. Domin wani yana tunanin yadda yake haka yake so matarsa ta dawo. Zai yiwu? Duk wanda zai biye wa mace wai ta mai kaza, ta mai kaza, ta mai kaza, to sai ya fi kyautata wa motarsa akan matarsa. Haka ne ko ba haka ba? In kai lissafi sai kaga kuɗin da motar ka take ja, matar ka ba ta jan wannan kuɗin. Annabi kawai abin da ya ce mana, su mata daga ƙashin haƙarƙari aka halicce su, a murɗe suke, a karkace suke. Ba za su taɓa miƙe maka tiryan tiryan akan hanya ba. Mace ce sai ka ganta da 'ya'yanta manya har ta aurar da wasu, a cikin 'ya'yanta sai ka ga akwai wacce tafi ta hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Wani dattijo ya ce haka ne. Haka ne. To mu zauna da su bisa amana. Makwabtanmu mu zauna da su bisa amana. Abokan hulɗarmu mu zauna da su bisa amana. Iyayenmu mu kyautata musu iyakan kyautatawa. Wannan shine godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma duk lokacin da Allah ya baka wata dama a rayuwa, wannan daman sai ka yi amfani da ita wajen zalunci, wajen kama karya, to baka yi godiya ma Allah akan fifita ka da Allah ya yi ba. Allah ya samu dace.
Amin.
To yau za mu tashi a farkon aya ta 4. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Ayar da muka karanta a baya, Allah ya ambata mana game da ni'imomi da yi, sai ya ce in ma shakiran wa in ma kafura, in ma ka zan mai godiya ma Allah, in ma ka zan mai kafirce ma Allah, mai butulci ma Allah. To wanda ya butulce ma Allah, Allah sai ya ce inna a'tadna lil kafirina. Allah ya ce lallai mun yi tattali, mun tanada ga kafirai salasila, sarƙoƙi, wa aglalan, da ƙuƙumai. Al'aglal jam'i ne na gud, wani hankof ne da ake ɗaure hannun mutum, hannayen mutum da wuyansa a lokaci ɗaya. Allah ya ce inna a atadna lil kafirina, lalle mun yi tattali, mun tanada makafirai salasila, sarƙoƙi, wa agalalan, da ƙuƙumai, hankof da ake ɗaure hannun mutum da wuyansa, wa sa'ira, Allah ya ce da wuta mai babbaka. Ina jin a suratu Gafir ne ke cewa alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafun.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Alladhina kadzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف تعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Allah ya ce alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayatina, kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka ga, baka yi dubi zuwa ga waɗanda suke musu, suke karyata ayoyinmu ba. Alladhina kazzabu bil kitabi, su ne waɗanda suka karyata alqur'ani, wa bima arsalna bihi rusulana, kuma suka karyata abin da muka aiko manzanninmu da su, suka karyata abin da muka aiko manzanninmu da shi. Wa sawfa ya'lamun, Allah ce da sannu za su ɗanɗani kuɗarsu. Idil aglalu fi a'naqihim, Allah ya ce za mu sanya musu waɗannan kukumai a cikin hannuwansu da wuyoyinsu, mu ɗaure su, wasalasil, da sarƙoƙi, yushabun, Allah ce sai a yi ta jan su fil hamimi, a cikin tafashashen ruwa. Idan mutum ya isa gaba ga Allah ya ƙaryata alƙur'ani, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaure shi za a yi hannayensa da wuyansa, wani ruwa ne kamar teku tafashashe a ciki za a ja shi. Thumma finnari yusjarun, sannan a kai shi wuta a babbaka shi da ita. A wani ku Allah ce khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Wani daga cikin fajirai kafirai yana ta sambatu ranar alkiyama akan mummunan aikinsa. An zo an raba littafi, littafinsa ya zo mishi ta hannun hagu. Allah ya tsare mu.
Amin. Amin ya Allah.
Yana kuka, yana sambatu, yana faɗe-faɗe. Allah zai ce khuzuhu fagulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi. Thumma aljahima salluhu, ku kai shi wuta ku babbaka shi. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 dira'an faslukuhu, sannan ku ɗauki ten, ku ɗauki sarƙa wadda tsayinta da girmanta ya kai kamu 70. Allah ya ce ku mishi ɗaurin goro da wannan sarƙan. Allah ya ce ku jefa shi a wuta. Allah ya ce to mun yi tanadi kayan ɗauri, hankof hankof, wadda za a sa wuya da hannaye a ɗaure, sarƙa. Allah ya ce wadda tsayin sarƙan ya kai kamu 70. Allah ya ce ba yanzu da a yi ba, mun riga mun yi mun ajiye don wadda suka kafirce ma Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa sa'iran, ga kuma wuta mai tsananin babbaka, mai tsananin kuna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin Abu Sa'id, al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisin, annabi ya ce narukum hadhihi allati tuqidun, wannan wutan kun da kuke kunnawa kuna girki da ita. Hadhihi narukum allati tuqidun, wannan wutan da in an yi gobara da ita take daga muku hankalinku, juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam. Annabi ya ce kaso ɗaya ce cikin zafin wutan jahannama, kaso 70. Idan aka kasa wutan jahannama, zafin wutan jahannama kaso 70, annabi ya ce wannan wutan da kuke girki da shi ɗin kaso ɗaya ne cikin 70. Ba da wannan wutan za a yi azaba ranar alkiyama. Narukum hadhihi allati tuqidun, annabi ya ce wannan wutan da kuke girki da ita kuke hurata, wannan wutan ma fatakan gasa dutse a fasa shi kaman karago, takan gasa ƙarfe ya narke. Allah ya ce to annabi ya ce juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam, to kaso ɗaya ne cikin zafin wutan jahannama. Kalu ya Rasulallah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, in kanat lakafiya, ai ko da wutar duniya za a yi azabar lahira ta isa. Fakala alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce fa innaha fuddilat bi 69 juz'an, an fifita ta lahira ta jahannama da kaso 69 daɗi akan wannan da kuke amfani da ita. Kulluhunna mithlu harriha, kuma duka guda 69 zafinta kamar wannan ɗin ne. Haka za a cure zafin waje ɗaya kafin ama ɗan wuta azaba da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To waɗannan abubuwa, doktor, shi ake kallo. E shi mai hankali ba rayuwa yake kallo ba, yana kallon me zai je ya dawo. Wannan shi ne hankali. Me zai je ya dawo? Idan an tura yaro makaranta sai ya yi watsi da makarantar ya tafi filin ƙwallo abinsa, saboda bai san me zai je ya dawo. Sai kaga mahaifinsa ya ɗauki bulala yana kai shi makaranta, saboda mahaifin ya san me zai je ya dawo. Uban sai ya kai shi makaranta, sai a ce kuɗin makaranta 50,000, sai ya ɗauki 30,000 ya bayar, ya ce a yi haƙuri a bin shi 20,000. Ai ya san kuɗin makarantarsa ba a makarantar da a biya shi ba, akwai lissafin da yake yi zai je ya dawo. Wannan shi ne hankali. Amma idan duk ayoyin Ƙur'ani da masifar kabari ta hana ka baka bar zina ba, ai ba hankali. Barin ka da ai annabi ya faɗi ƙarara mazinata ya gansu a tafiyar da suka yi da mala'ika Jibril. Wata tukunya ce babba ake ɗiban mazinata tsirara, maza da mata, a zuba su, an hura wuta a ƙasa, ana gasa su yadda ake gasa masa. Haka da ama mazinaci har ranar tashin alkiyama. Yanzu wannan ka tare shi akan zinan awa 1, awa 2. Haka ake. Karka dinga kallon 10,000 na wani da zaka ci, ka kalli masifar 10,000. Idan 10,000 za ta sa ka yi awa 24 ne a wuta, wutan ko duniya ne, ka yadda ka saya a 10,000?
Inna lillahi.
Abinda ake aunawa kenan. Duk yadda muke taron nan, akwai ran da za a kai ka makabarta a watsi, kai kaɗanka da a barka, kai kaɗanka da a barka, baka da wani masoyi da zai je jikin kabarinka ya kwanta ya kwana. To Allah ya ce mun yi tanadi, mun yi tattali, mun yi tanadi, mun ajiye. Lil kafirin, ga kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, salasila, Allah ya ce mun ajiye sarƙoƙi, wa agalalan, da ƙuƙumai, wa sa'ira, Allah ce da kuma wutan sa'ir, Allah ce tana jiran kafirai. Ba abu mafi muni da bawa zai haɗu da Allah da shi kamar ran da za su haɗu da Allah, ya haɗu da Allah yana kafiri. Allah ya tsare mu.
Amin. Amin.
Ba mummunar haɗuwa da bawa, ba mummunar haɗuwa da bawa zai yi da Allah kamar yau ya isa gaba ga Allah yana kafiri. Bai yi imani ba, bai yi imani ba, ta ɓaci, ta ɓaci.
Allah a Qur'ani ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم
Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan qalu ya hasratana.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce wallahi sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah. Ka ce baka yadda akwai alkiyama ba, maganar tashi a gaba ga Allah ƙarya ne, kai baka yadda ba, ba gaskiya ba ne za a yi tashin alkiyama kuma mutuwa ta cimma mutum a haka. Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce hakika sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah, suka ce ba tashin alkiyama. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, Allah ya ce har lokacin da kiyama za ta zo musu kwatsam kuma sai ga su a gaba ga Allah ne.
La ilaha illallah.
Qalu ya hasratana, za su ce ya hasarar mu, ya nadamar mu, ala ma farraqna fiha, bisa abin da muka yi sakaci da shi a rayuwar mu na duniya ba mu yi imani ba. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce za su ɗauko laifuffukansu, Allah ya ce a gadon bayansu. Duk laifin da mutum ya tafi da shi filin alkiyama a bayansa zai ɗauki kayansa ya je ya ajiye, ba wanda zai ɗiba mishi. Annabi ya ce idan akuya mutum ya sata, akuyar shi zai ɗauke ta ya ajiye ta a filin hisabi. Idan turakta mutum ya sata, annabi ya ce shi zai ɗauki turaktansa. Liyahmilu auzarahum kamilatan wa min auzari alladhina
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah ce domin su ɗauki laifuffukansu a gadon bayansu cikakke. Allah ce babu tawaya a ciki. Wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma su ɗauki laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba. Annabi ya ce kar na gamu da ɗayan ku da raƙumar sata tana ihu a bayansa. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da saniyar sata ko akuyar sata ko kayan sata tana mishi ihu a filin alƙiyama. To da Allah ya ce a ƙur'ani wadda ya satan zai ɗauka, zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba?
Zai ɗauka. Allahu Akbar.
Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci kuɗin gwamnati, Allah ce zai zo da abin da ya sata ranar kiyama. Zai zo da shi ko bai zo da shi ba?
Zai zo da shi.
Zai zo da shi.
Allahu Akbar.
Zai zo da shi. Duk abin da ka ɗauka a ofis wallahi za ka zo da shi. Ita kuma amana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce duk wanda ya ci amana na makwabtansa ne, ya ci amana na dukiyar aminansa ne, ya ci amana na dukiyar al'umma, abin da ya ci amanan ya satan za a jefa a jahannama. Hadisi ne ingantacce. Allah sai ya nuna mishi, ya ce mishi ka gane wancan menene? Sai ya ce eh Allah, abu kaza da aka ban amana ne a rayuwar duniya na ci amana. Allah sai ya ce to je ka ɗauko musu kayansu. Sai ya fada wutan ya yi bundun-bundun ya ɗauko abun ya hauro, sai ya yi dab da bakin gaba abin sai ya subce sai ya fada. Allah sai ya ce ka koma ka ɗauko. Don Allah da gaske ne wannan abun zai faru ko ba zai faru ba?
Da gaske ne.
Zai faru.
Allahu.
To mai hankali don me kuma zai je saci abin jama'a? Don me zai saci abin jama'a?
Kadi kasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce hakika sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah. Hatta idza ja'atuhum sa'atu bagatatan, har lokacin da alkiyama za ta zo musu kwatsam, qalu ya hasaratana, za su ce ya hasarar mu, ya nadamar mu, ala ma farratna fiha, akan abin da muka yi sakaci da shi na imani da riko da addini a rayuwar duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce su din za su ɗebo laifuffukansu a gadon bayansu. Allah ya ce Allah ku saurara ku ji, sa'a ma ya zirun. Allah ya ce abin da za su ɗauka, abin da suka aikata na laifuffuka wadda za su yi dakonsa, Allah ya ce ya munana. Mafi munin tashi da bawa zai ranar alkiyama shine tashi yana cikin kafirci. Allah ya tsare mu. Innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tama'annu biha.
لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, bi ma'ana la yakhafuna liqa'ana. Allah ya ce waɗanda ba su fatar gamuwa da mu, lahira bata dame su ba, haɗuwa da mu bai dame su ba, alkhairin da ake samu a gunmu bai dame su ba, azabar da za a yi ga wanda ya kafirce, Allah ya ce ba su fatansa bai dame su ba. Waradu bil hayatid duniya, suka gamsu da rayuwar duniya, wa tuma'annu biha, suka natsu da rayuwar duniya. Wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ce waɗannan su ne rafkanannu game da ayoyin su. Duniya ta musu, ta musu, ta musu, ta musu. To mafi munin tashi a filin alkiyama, tashin da kafiri zai yi a gaba ga Allah. Kafirci, imma kafirci na ƙin imani da ranar alkiyama, imma kafircin da mutum ya yi ridda bayan ya yi imani, ba bai yadda da ranar alkiyama ba ne, amma ya cakuɗa da ayyukan kafirci wadda har ya kai shi zuwa ga kafirci, shi ma zai yi mummunan tashi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Waɗansu abin da ya kai su zuwa ga kafirci, tsafe-tsafe. Ga sunan ƙungiyoyi birjik a jami'o'i da kwalejoji, ƙungiyoyin harkar tsafe-tsafe. Wani kasuwancinsa bai yarda ya nemi halal ɗinsa kai tsaye ba, sai an haɗa da tsafe-tsafe. Galibi in ka ji mutum na cewa, galibi in ka ji mutum na cewa zan je in nemi taimako, galibi tsafe-tsafe da yi. Da wani bayi kasuwanci, kasuwa wannan sai ya hada da harkar tsafe-tsafe. Aikin ofis wani baya yin sa haka sai ya hada da harkar tsafe-tsafe. Wani sana'arsa sai ya hada da harkar tsafe-tsafe. Wata matar ba ta zama a gidan mijinta sai ta hada da harkar tsafe-tsafe. Wadda ya isa gaban Allah a cikin harkar tsafi ya shiga uku. Duniya ta kasa, abin da ke cikinta ya kasa ka yi tsafi don ka same shi. Abun ya kasa, ƙimar abun bai kai ka yi tsafi don ka same shi ba. Amfaninsa ya kasa, amma Allah tarayya. Yana daga cikin abin da Yahudu suka gina rami wa bayin Allah domin ɗora su akai su rubta su a ciki, shine harkar tsafe-tsafe. Allah ya ba su littafi, annabawansu sun karantas da su turba na shari'a, suka ɗauki littafin Allah suka jefar. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما
Nabada fariqun min alladhina utul kitaba.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Wa kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Allahu akbar. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, lokacin da wani manzo ya zo musu daga wajen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata duk abin da ke tare da su. Bai karyata attaura ba, bai karyata Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba, bai karyata shari'ar da Allah ya saukar gare su ba, ya ma tabbatar da su. Allah ya ce nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai wani yanki cikin Ahlul kitabi Yahudu sai suka ɗauki littafin Allah sai suka yi jifa da shi a can bayansu, ba su jefa shi ta gaba ba ma don kar su sake ganin shi. Nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai suka ɗauki littafin Allah suka yi jifa da shi a can bayansu don kar ma su sake ganin shi. Ka annahum la ya'lamun. Allah ya ce kai ka ce ba su san littafin Allah ba ne. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce Allah, to da suka jefar da littafin Allah suka yi watsi da addinin Allah, me suka runguma? Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, sai suka koma bibiya da aiki da abin da shaidanu suke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman. Dama shaidanu sun shirya karance-karancensu na kafirci, sun ce Annabi Suleiman ai bai mulki mutane ba sai da ya hada da tsafi, bai mulki aljanu ba sai da ya hada da tsafi, bai mulki tsuntsaye ba sai da ya hada da tsafi, gwamnatin ba ta yi ƙarfi ba sai da aka hada da tsafi. Da yawa kake ganin masu mulkin mu, wani yana ganin kamar in ba a hada da irin waɗannan kulumboton ba ba za a ci mulki ba. Daga ran da mutum ya fito zai tsaya takara, to an fara mishi lancin boka yake, kuma za a mishi barazana a ce fa yalla bai wannan abun fa in ba hada da su ba ba za a ci ba. Wallahi tallahi ƙarya ne.
Allahu Akbar.
Duk wanda ya ce maka akwai wani malamin da in bai maka aiki ba ba za ka ci zaɓe ba, na rantse da Allah ƙarya ne. Idan kuma malamin ya iya aikin da za a ci zaɓe, yalla bai ba wa kai zai yi wa aikin ba, wa ɗansa zai yi wa aikin ya ci zaɓe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Suka ce Annabi Suleiman bai samu fawa da yake da shi na mulki ba har sai da ya yi aiki da tsafe-tsafe. To Yahudu sai suka dawo kan waɗannan littattafan sai suka ci gaba da karantar da mutane, in kana so ka zama gwagwa a jami'a to ka shiga ƙungiya kaza, in kana so ka zama gwamna a waje kaza ka shiga ƙungiya kaza. Ɗaiɗaikun 'yan siyasan nan sai wadda Allah ya ji kansu su ne suke iya siyasa, ba harkar bokaye da masu tsafe-tsafe. Haka za a dinga gaya wa ɗan siyasa a ce mishi wai fa sai an yi aiki, ba wani aiki.
Allahu Akbar.
Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, suka yi ta bibiyan abin da shaidanu ke karanta zuwa game da mulkin Annabi Sulaiman, cewa Annabi Sulaiman ai bai mulki mutane da aljanu ba, gwamnatinsa ba ta yi ƙarfin da ta yi ba har sai da ya bi waɗannan tsafe-tsafe. Allah sai ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, ƙarya ne, bai yi tsafi ba, bai yi aiki da tsafi ba, domin tsafi kafirci ne.
Allah.
Inda ya yi tsafi kuma da ya kafirta. Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, ƙarya ne, Suleiman bai kafirta ba, bai yi tsafi ba, bai yi harkar tsafi ba. Walakin na shayatin kafaru, Allah ce shaidanu su ne suka kafirta. Me yasa? Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira, saboda suna karantar da mutane sihiri. To wani ba ya zama kafiri ba ne saboda bai yadda da ranar alkiyama ba, saboda bai yadda da Annabi Muhammad ba, saboda bai yadda da Alkur'ani ba, saboda ya bar sallah. A'a, duka yana yi, amma ya shiga harkan tsafe-tsafe, to ƙarshe kuma a haka zai mutu kafiri. Ai a ƙarshen ayan Allah ya ce walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce sun sani, hands down sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya ɗauki harkar tsafi, ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi da rabo. Duk wanda ya ɗauki harkar tsafi, Allah ya ce a lahira ba shi da rabo. Kasuwa ce, wani ya saya, ya sayar, ya saya, ya sayar, ya yarda da kasuwarsa ta haɓaka, ya rasa lahirarsa. Ya yarda ya samu matsayin da yake so ya samu a ofis, ya rasa lahira. Ko dai tsafi ko kuma ofis, ko tsafi ko lahira. In kana son lahira, yalla bai, ba ruwanka da tsafi. In ka zaɓi tsafi, a ƙur'ani Allah ya ce ba lahira. Walaƙadi alimu laman ishtarahu, Allah ya ce sun sani, na sanar da su, duk wanda ya zaɓi hanyar tsafi, duk matar da ta ɗauki hanyar tsafi, hanyar sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, Allah ya ce ba shi da rabo a lahira. Allah sai ya ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum. Allah ya ce ya munana abin da suka ba da kansu mashi suka rasa lahira. Allah ce ya yi muni. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum. Allah ya ce tir da wannan abun da ka sai da kanka, ka sai da kiyamarka akan shi. Ofis, ofis, ka rasa lahira saboda wani matsayi, kasuwarka ta haɓaka, ka rasa lahira. To tsari Allah ya bayar, walaƙad alimu laman ishtarahu. In ka zaɓi ofis, ka zaɓi tsafi, Allah ya ce ba lahira. Wadda kaga ya zaɓi tsafi, ya ce ma Allah na haƙura da lahira. Ga harkar sihiri, ga harkar kasuwa. Wadda ya shiga harkar sihiri kamar ya ce ma Allah ne na haƙura da lahira. Ga gidan miji, ga mai gidanki, ga kuma sihiri. Wacce ta tafi wajen boka aka yi wani sihiri wa mijinta ko a gidan mijinta, to kamar ta ce ma Allah ne na yarda da wannan gidan, nan zan zauna, Allah na haƙura da lahirar. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Allah ya ce ya munana tir da abin da suka ba da kansu, suka sadaukar da kansu mashi harkar kasuwa, harkar ofis, harkar sana'a, zaman gidan miji, a ce akan wannan ka haƙura da ƙiyama, kin haƙura da ƙiyama, kin yarda ki je gaban Allah baki da rabo. Allah ya ce wannan cinikin ta yi muni, wannan bakar ciniki. To mutum na iya tashi a gaban Allah ranar alkiyama a matsayin kafir, kafirin da ya kafirce ma Allah zai iya tashi a matsayin kafiri, kafirin da shiga harkar kafirci ya yi da tsafe-tsafe har ya zama kafiri kuma ya mutu a kai, to babu sassauci a ranar alkiyama. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa suna masu imani da Allah amma kuma suna shirka da Allah. Da yawansu ba da su yi imani da Allah ba face suna shirka da Allah. To Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, mun yi musu tattali, mun yi musu tanadi Na wannan uquba. Allah ya ce akwai sarƙa, akwai kukumai da za a ɗaure su da shi. Allah ya ce kuma akwai wuta. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Allah sarki.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
To an gama bayani akan in ma kafura, domin inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. To in mutum ya kafirce ya butulce, to Allah ya ce ga yadda zan yi da shi shine. To yanzu kuma in ma shakiran, wanda yayi godiya, shi ma Allah ya ce ga yadda za mu saka mishi. Innal abarara, Allah ya ce lallai masu da'a ma Allah, Allah ya samu a cikin su, yashrabuna min ka'sin, za su sha wata giya a cikin gidan aljanna. In an ce alka'as, ka'asu kamri, kofi wadda aka cika shi da giyar gidan aljanna. Malam aljanna, malam aljanna, aljanna ka je kana taɓata lokacinka. Ƙa'idar da Allah ya ajiye man sagir a duniya, Allah bai sa hutu ba. Shi yasa kuka, wannan kuka da ka gani, kuka ɗanka na kuka ka ce rufe baki, kai ma gobe na kai. Akwai shekarun da aka sa in mutum ya isa wajen ya daina kuka, wataƙila a satin da za ka mutu ma za ka yi kuka, saboda duniya haka take da wannan tsari. Hutu, idan mutum ya mutu akan imani da aikin kirki, to ya huta. Fa amma in kana min al-muqarrabina fa rauhun wa rayhanun wa jannatu na'im.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Allah ya ce fa amma in kana minal muqarrabin, mamaci in ya zama daga cikin makusanta, yayi aiki akan imani, yayi ayyuka na ƙwarai, yayi tsayuwan daka wajen bin Allah da neman kusanci a wajen Allah. Allah ya ce farauhun, Allah ya ce yana cikawa, to ya shiga hutu, wa raihanun, ya shiga jin daɗi, wa jannatu na'im, Allah ya ce ya samu aljanna. To a can ake samun hutu. Amma a nan 1-1 ne. In aqta'aka hadha nahashaka hadha, in aqta'aka hadha nahashaka hadha. Eh, a settling ba su gida ina ka je ka hira da dattawa masu shekara 70 80, ka je a cikin su waye settling? A haba mala, settling ai ba settling. Yawa, ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka domin ka samu ka dace. To daga lokacin da ka mutu akan imani, to ka rabauta. Idan ka ɓata lokacinka akan mummunan aiki, to shikenan kuma rayuwa ta taɓarɓare. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune a cikin sahabbansa, sai aka wuce da wata gawa. Fakala alaihi salatu wassalam, mustarihun aw mustarahun minhu. Annabi ya ce wannan gawan ko dai ya huta ko dai an huta da shi. Duk gawar da ka gani a duniya kun je mata sallah, ɗayan biyu, ko ya huta ko an huta da shi. Kalu, sabai suka ce, mal mustarih wal mustarahun minhu? Suka ce ya manzon Allah, menene, wane ne wadda ya huta da wadda aka huta da shi? Annabi ya ce Abdul mu'min mustarihu
Allahu Akbar.
min nasabi duniya wa adaha ila rahmatillah. Annabi ya ce duk wani bawa mu'mini ran da ya cika, Annabi ya ce to ya huta da masifar duniya, ya huta da bala'in duniya, ila rahmatillahi, zuwa ga rahamar Allah.
Allahu Akbar.
Al-abdul mu'min mustarihun min nasabi duniya wa adaha ila rahmatillah. Duk wani bawa mu'mini ran da ya mutu, Annabi ya ce to ya huta masifar duniya, cutarwar duniya, koke-koken. Daga ran da ya mutu, to maganan an yi kidnapping kuma shi ya kare mishi.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Maganan ba a yi albashi ba ya wuce. Mustarihun.
Annabi ya ce ya koma zuwa ga rahamar Allah. Wahalhalu da kuncin duniya sun kare. Wal abdul fajir, annabi ya ce amma bawa fajiri in ya mutu, yastarihu minhu al ibadu wal biladu wal shajaru wad dawab.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce na farko dai bayan Allah sun huta. Dama dan fashi da makami ne, to ya mutu. Annabi ya ce mutane sun huta. Wani boka ne, dama shi ke haɗa rigingimun auratayya, rigingimu da fitintinu a tsakanin al'umma, ya mutu. Annabi ya ce bayi sun huta. Dama wani mazinaci ne, wani mai mummunan aiki ne, yastarihu minhu al-ibad, ran da ya mutu bayin Allah sun huta. Annabi ya ce wal bilad, garin da yake ciki, annabi ya ce garin ma ya huta. Akwai wadda in ya mutu a Najeriya, Najeriya ma sai ta yi godiya ma Allah. Akwai wadda in ya mutu a jiha, jihar sai ta yi godiya ma Allah. Akwai wadda in ya mutu a anguwa, anguwan sai ya yi godiya ma Allah. Akwai wadda in ya mutu a gida, gidan sai ya yi godiya ma Allah. Annabi ya ce yastarihu minhul ibadu wal bilad, ƙasar za ta yi godiya ma Allah, yau masharranci wani ya tafi. Jihar za ta yi godiya ma Allah, yau masharranci wani ya tafi. Garin zai yi godiya ma Allah, yau masharranci wani ya tafi. Annabi ya ce wa shajaru, itatuwa, inda zai je gona akwai itatuwa da ganye da yake wucewa, ran da ya mutu annabi ya ce ganyayyakin da itatuwan za su yi godiya ma Allah, don daga yau sun daina ganin wannan matsiyacin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hadisi ne ingantacce.
Allahu Akbar.
Yastarihu minhu al-ibadu wal biladu wal shajar. Annabi ya ce har bishiya, in a anguwa yake, bishiyar wucewa kawai yake, ran da ya mutu za ta yi godiya ma Allah, don daga yau ba za ta sake ganin shi.
Allahu Akbar.
Waddawab, annabi ya ce haka dabbobi.
La ilaha illallah.
Idan akwai tumakin da yake wuce su ko kajin da yake wuce su, kajin za su yi godiya ma Allah, yau sun rabu da ganin wani.
La ilaha illallah.
Idan doki zai shiga, idan mota za ta shiga, idan doki zai shiga, raƙumi zai shiga, mota za ta shiga ko ba za ta shiga ba? Za ta shiga. Annabi ya ce hatta dabbobi sun huta da shi. In motarsa ce, ran da ya mutu motar za ta yi godiya ma Allah, ta huta. Ko kun ɗauka motar ba ta tasbihi ma Allah? Tana yi.
Tana yi.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu kome face na tasbihi haɗe da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ran da Fir'auna ya mutu, Hamana ya mutu, mukarrabansa suka mutu, dukan shiga wasu nufi. Allah ya ce fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu, sammai bata yi kukan mutuwan Fir'auna ba, kasai bata yi kukan mutuwan Fir'auna ba, Misira bata yi kuka saboda Fir'auna ya mutu ba. Suna kuka ba su kuka? Suna kuka.
Allahu
Inda kake zama ka yi karatu nan, ran da ka mutu, idan Allah ya sa kai mutumin arziki ne, inda kake zaman ya dinga cin kukan ki. Ka manta kututturen da annabi ke dafa shi huɗu ba? Tun ran da aka buga ma annabi mimbari ya bar dafa shi na huɗu ba. Haka sahabbai suka ce mukan ji nishinsa irin na kuka da yake, sai da annabi ya je dafa shi ya ba shi haƙuri.
Allahu Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a mun fahimta? Suna kuka. Akwai bawan da in ya mutu rigarsa za ta yi kuka. Akwai wadda in ya mutu takalminsa zai yi murna, don yana sa takalmin dama gidan mata zai tafi, yana sa takalmin wajen caca zai tafi, yana sa takalmin wajen shaye-shaye zai tafi. To ran da ya mutu takalmi ya huta ko bai huta ba? Ya huta.
Allahu
Ya huta. To akwai wadda kuma in ya sa takalmin masallaci ne kawai, in ya sa rigar masallaci ne. Rigunan suna rige-rige a sa su don aje a bauta ma Allah da su.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce yastarihu minhul ibadu, bayi za su huta da shi in ya mutu, wal bilad, garuruwa za su huta da shi in ya mutu, wa shajar, itatuwa za su huta da shi in ya mutu.
Waddawab, Annabi ya ce dabbobi ko da na hawansa ne za su huta da shi in ya mutu. Rayuwa ta yi kyau wanda ya haka? Ƙarshe bai yi kyau ba. Allah ya ce innal abarara, amma waɗanda suke masu ɗa'a ma Allah, ya shirabuna min kasin, suna sha daga kofi da take cike da giya irin giyar aljanna. Za mu zo gaba mu karanta a cikin Suratul Insan yadda ake sarrafa giyar da kayan shaye-shaye a gidan aljanna. Waɗanda suka yi da'a ma Allah. Shi yasa Ustaz kai haƙuri, idan ka ga wani yana chatting da wata 'yar iska, kai haƙuri. Akwai kai inda za ka je ka yi shagalinka. In ka biye ma wannan, wannan ɗin sai ya ɓata maka wancan. A Ƙur'ani Allah ya ce a aljanna shagali ake yi.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Allah ya ce inna ashabal jannati yawma, Allah zai ce 'yan aljanna a yau ɗin nan fi shugulin, Allah ya ce za su sha shagali, fakihun, a cikin annashuwa. To karka yadda wata haka haka ta bata maka wancan. Wa idan ka gane yarinya 'yar iska ce, ta yi hanyar ta, ka yi hanyar. Idan kin gane wani ɗan iska ne, ya yi hanyar sa, ki hanyar ki, kare je ya bata miki lahirar ki. Innal abarara yashrabuna min ka'sin, suna sha daga cikakkun kofuna na giya a gidan aljanna. Kana mizajuha kafura, wadda aka dan garwaya shi da kafur saboda ƙanshinsa da sanyinsa. Ainan, Allah ya ce wani marmaro ne, yashrabu biha ibadullah, wadda bayin Allah ke sha a cikin gidan aljanna. Yufajjirunaha tafjira, yatasarrafuna fiha haisu sha'u wa aina sha'u. Kasan a duniya idan za a yi shaye-shayen, kowa sai an kai mishi inda yake. To na gidan aljanna shi shaye-shayen ne zai biyo ka. Idan kuka zo kuka zauna a nan kawai sai ya bubbugu. Za mu zo mu karanta gashi nan a Suratul Ahqaf, kogi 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 ne, ruwa ne, hanyar madara ne yake gudana, zuma ce nan take gudana, nan giya ce ta aljanna take gudana. Allah ya ce to suna sarrafa shi, shine yufajjirunaha tafjira, suna sarrafa shi yadda suke so, suna sarrafa shi yadda suke so. To kaga in ma shakiran wa in ma kafura. Idan mutum yayi da'a ma Allah to ga sakamakonsa, idan ya fajirce ma Allah ga sakamakonsa. Qur'ani dalla dalla. Qur'ani Allah ya ce wani ruwa ne, wani marmaro ne, yashrabu biha ibadullah, wanda bayin Allah ke sha, yufajjirunaha tafjira, suna sarrafa shi yadda suke so a gidan aljanna. Allah ya ba mu ikon tabbatuwa akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya riskar da mu da wannan kayan shaye-shayen a gidan aljanna. Shikenan zai zo ya wuce. Mun yi wani darasi can wani lokaci baya, hiran yan aljanna, yadda muke zama muke karatun nan haka da a zo a yi hira. Cewa ne ka tuna lokacin da muka tafi wa'azi waje kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka kawo mana wani dambu kaza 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 kaza. Haka ne kowa zai gane ɗan uwansa. Za a yi hira insha Allah, kuma da mu yi wannan hira. Sai mu kwana anan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.